Nusaiba Yakubu.
To ke taso.
Nusaiba Yakubu.
A ƙyale ta nan tunda ta zauna nan. Da ka zauna shi
Zainab Abubakar. Zainab Abubakar. Sa'adatu Abbas. Sa'adatu Abbas. Aisha Alhassan. Izzatu Abbas. Sai Nabila Abubakar. Nabila Abubakar.
Wa Allah tara matan nan sai an tare su sun taso.
To ina farin cikin gabatar da shugaban wannan buki, Malam Umar Hassan, kuma shugaban hukumar Hisba ta jihar Zamfara, domin ya jagoranci hannunta wannan kayan tallafi zuwa ga waɗannan 'yan mata da suka amfana ƙarƙashin jagorancin Honorable Kabiru.
Gashi yau kin amfana da wannan tallafi na Honorable Kabir Mai Palace, kuma za ki shige ɗakin mijinki. Wani farin ciki za ki nuna muna?
Gaskiya ina farin ciki mara adadi. Ubangiji Allah ya ƙara girma da ɗaukaka, Allah ya saka da alheri.
Ta mun gode. Malama, da farko muna son mu san sunanki.
Sunana Zainab Abdullahi.
To kina cikin wanda ta amfana da wannan tallafi na Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace.
Insha
Wani farin ciki za ki nuna mana bisa ga wannan rana da Allah ya baki?
Gaskiya ina cikin farin ciki mai mara misaltuwa wanda ban ma iya taimaka ga yanda yake, amma gaskiya muna godiya. Ubangiji Allah ya saka mishi da alkhairi, Ubangiji Allah ya ji kan mahaifansa, idan ya faranta mana Ubangiji Allah ya faranta mashi da shi da dukkan musulmi baki da Allah ya saka da alkhairi.
To me ya burge ki a wannan taro da ya gudana yau, ga ku kusan ku tara kun zauna kuma cikin natsuwa da annashuwa?
Abun burgewa a nan shine duk wanda ya taru a nan wurin ya zo tamawa farin ciki ne, ko shi abun burgewa ne a gare mu, kuma abun farin ciki ne a tattare da mu.
To da ƙarshe wani kira zaki yi ga masu hannu da shuni ire-iren wayannan 'yan siyasa da sauransu? Mun san akwai ire-iren wayanda suke neman irin wannan gudunmuwa da wannan tallafi.
Ina kira gare su da su yi amfani da arzikin da Ubangiji ya masu na wurin tallafa ma marayu da gajiyayyu da kuma wayanda iyayensu ba su da hali, da irin wayannan tallafi da wannan yayin namu yake gudanarwa. Allah ya ba kowa ikon yi, Allah kuma ya saka mishi da mafificin alkhairinsa.
To mun gode. To amarya, da farko muna son mu san sunanki.
Zainab Abubakar.
Zainab wa?
Abubakar.
To kina ɗaya daga cikin wanda suka amfana da wannan tallafi na Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace a wannan unguwa da ke nan Tudun Wada. Wani farin ciki zaki nuna mana bisa ga wannan ni'ima da Allah Subhanahu ta'ala ya baki, irin wayannan kayayyaki da ya baku yau a yau?
To na yi farin ciki kuma na gode ma Allah, kuma ina gode ma Mai Palace. Ubangiji Allah ya saka mishi da alheri. Allah ya ji kan uwayen shi. Allah ya ɗaukaka shi ya sa ya yi haka. Ubangiji Allah shi tsare shi da sharrin maƙiya da mahassada.
To ya kike ganin ingancin wayannan kayan, shin suna da kyau?
A suna da kyawu gaskiya. Wallahi muna godiya. Alhamdulillah.
To da ƙarshe wani kira zaki yi na masu hannu da shuni, 'yan siyasa ire-iren su na su zo su tallafa ma mutane irin wani kira zaki?
Yau muna kira ga shugabanninmu, duk wanda Allah ya ba shi dama ya amfani da ita. Allah ya ba su ikon taimakawa 'yan uwan mata da irin abin da Mai Palace ya muna.
To kamar yadda kuke gani, muna tare da ɗaya daga cikin wa'annan amare wanda Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace ya tallafa masu da wayannan kayayyaki. Da farko muna son mu san sunanki.
Sunana Aisha Alhassan.
To gashi kin amfana da wannan tallafi da aka gudanar wanda Honorable dan majalisa ya gabatar. Wani farin ciki da kuma jin daɗi da annashuwa zaki nuna mana bisa ga wannan ni'ima da Allah Subhanahu ta'ala ya baki?
Gaskiya mun ji daɗi sosai, muna farin ciki, kuma Allah ya saka da alkhairi, Allah ka bashi abin da ya kaso duniya da lahira, Allah ya ji kan magabata.
To me ya burge ki a wannan Taro da aka gudana yau?
Gaskiya ma komi ya burge ni, daga yanayin yadda an kai tsarin da komi ma ya burge ni.
To, da ƙarshe wani sako gare ki?
Kawai dai muna cewa Allah ya saka mishi da alkhairi.
To, muna godiya. To, masu kallon mu da sauraron mu, a ci gaba da kawo muku amaren da shi Honorable Kabiru Ahmadu Palace ya tallafa ma wayannan kayan ɗaki. Da farko muna son mu san sunanki.
Sunana Sa'adatu Abbas.
Malama Sa'adatu Abbas, za mu iya kiran ki amarya kenan. Wani jin daɗi da godiya zaki bisa ga wannan ni'ima da Allah ya baki?
To, alhamdulillah, alhamdulillah, gaskiya ban iya misalta farin cikin da nake cikin shi. Ina godiya ga Kabiru Ahmadu Mai Palace cewa Allah ya ƙara buɗi, Allah shi sa a ci gaba da haka, 'yan uwan mu su ma su samu.
To, wani ga ƙarshe wani sako gare ki?
Ina sako na gare shi, ina godiya sosai, kuma Allah ya nuna mana auren 'yan uwa su ma an ba su.
To yaya, mun gode. Ina iyayen cikin iyayen wayannan amare wayanda Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace ya tallafa ma wannan kayan ɗaki. Mama, kin amfana da wannan kaya, tunda duk abin da aka maɗe ki kamar ke an kamawa.
Insha Allah.
Wani farin ciki zaki nuna mana?
Wallahi yau bai misaltuwa. Yau farin ciki bai misaltuwa. Ubangiji Allah shi albarka. Allah shi sa ya gama lahiya da duniya. Kabiru dama ko can namu ne. Kabiru na gida ne, ɗan ɗanmu ne. Mun san shi, ya san mu. Kuma mun gode ƙwarai, Allah saka da alhairi. Ubangiji Allah ba shi ikon gama mulki ne lahiya. Allah mahaifa ne, Allah shi musu rahama. Allah shi kuma ya sa ya gama lahiya da duniya. Zuri'ar da ya samu, Allah shi albarkanta ta. Allah shi sa mata albarka. Alhamdulillah, mun gode, Allah saka da haira.
Ya kike ganin ingancin wayannan kayan, shin ya Masu kyau ne ko Suna da kyau?
Alhamdulillah. Wallahi alhamdulillah. Kaya suna da kyau.
To, da ƙarshe wani kira zaki da ire-iren su masu hannu da shuni, 'yan siyasa, wayanda suna iya kila ƙara tallafa muku ga irin wayannan ko kuma su ƙara aurar da wasu?
Yawwa, ito insha Allah manyan masu halaye su ma muna roƙon su shigo ciki su taimaka ma marayu da marasa ƙarhi. In ana haka nan, kaga za a rage abun ga, za a rage marayu, za su ji ƙarhi kamar suna da mahaifa. Su kuma zawarawa su ma za su ga ana akwai wanda zai taimaka musu da wanga al'amarin. Ubangiji Allah sanya alhairi, Allah shi biya shi. An gode kware, Allah saka da alhairi, muna godiya gare shi.
Muna tare da ɗaya daga cikin iyayen yara wayanda aka aurar da wayannan matasa kuma mata a wannan unguwa, wanda Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace ya yi a wannan unguwa tashi a mahaifar shi. Dattijo, kana ɗaya daga cikin wayanda suka amfana da wannan tallafi, kila ma an ce ba 'ya'ya ɗaya ba, ba biyu ma misali.
Insha Allah.
Da farko muna son mu san sunanka.
Sunana Abbas Umar Gusau.
To, Malam Abbas Umar Gusau, wani farin ciki zaka nuna mana bisa ga wannan ni'ima da Allah ya
To, farin ciki na ni dai tun da bani iya bayyanar da shi ga hili mu jama'a su gani. Abun da ɗaya nika cewa ko godiya ban san adadin wanda zan iya yi ba. Don haka zan miƙa godiyan nan, Allah ya wakilce ni ya gode man ga ainihin Kabiru Mai Palace. Da fatan Allah ya saka mai da alkhairi. Magabatan shi da sun ka riga mu gidan gaskiya, Allah ji kansu da rahama. Don sun babbaya mai albarka. Allah ji kansu da rahama, shi kuma Allah ya sa ya gama lafiya. Duk matsayin da yake da buƙata da shi, muna roƙon Allah subhanahu wataala da izinin Allah sai ya kai gare shi.
Ɗaya nawa gare ka a
Nan cikin su su biyu ne an ka Insha Allah.
Su biyu ne. Kuma duk za a wanke su su shige
Insha Allah, 2 ga watan 12 ga za a yi hidima su gaba ɗaya, za su ta gidan mazajen su.
To, da ƙarshe menene ya burge ka a wannan taro da aka gudanar?
Wato gaskiya babban abun da ya burge ni bai yi kamar mutum yana tunanin ina zai je ya samu wannan abu ba, sai ga shi kwaram abu kamar mahalki an baka shi kamar tsintuwa. To don haka wannan taimako da Mai Palace sai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa shi cikin wa'inda ya ma alƙawalin cewa duk wanda ke taimakon wani, shi kuma yana tabbata a cikin taimakon Allah. Don haka muna roƙon Allah shi tabbatar da shi a cikin taimakon shi kamar yadda ya taimaki bayan Allah.
To, muna godiya.
Masha Allah.
Uzairu, get ready. To, kamar yadda kuke gani, muna tare da ɗaya daga cikin iyayen wayannan amare wanda Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace ya tallafa mawa a wannan mahaifa tashi. Da farko muna son mu san sunanki.
Asma Al-Mustapha.
To, Malama Asma'u Al-Mustapha, ke uwa ce kuma kina ɗaya daga cikin iyayen da suka ɗayan suka amfana da wannan tallafin.
Kayan ɗaki wanda ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Gusau da Tsafe, wato Honorable Kabiru Aminu Palace. Wani farin ciki da kuma godiya zaki nuna mana bisa ga wannan dama da Allah ya baku? Akwai inda suna can suna ta nema amma ba su samu ba. To gashi ke Allah ya sa ɗayarki tana ɗaya daga cikin wayanda za ta amarce tare da mijinta a nan da 'yan kwanaki. Wani farin ciki zaki nuna mana?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala ga wanga bawan Allah da Allah ya kawo mana cikin wanga yanki na garin Gusau, cikin wanga anguwa mai albarka. Muna gode ma Allah subhanahu wataala. Mu hannu han marayu ne, ba han ma ƙaramin karhi ba. Wanga ɗaukaka da Allah ya bashi ikon taimakawa mai ƙaramin karhi da maraya. Ni marayu ne Allah ya bashi ikon taimakawa. Allah shi taimake shi, Allah shi tsaya mashi, Allah kuma shi tsare shi da dukkan sharrin mai sharri. Ina amfani da wagga dama, dukkan tafanin waɗanda sun ka taru nan ne wajen wanga alhairi, ya Allah ka saka musu da alhairi. Shi kuma Allah shi ƙara tsare shi ga sharrin duk mai sharri, duk matsayin da yaka nema ga Allah, Allah shi bashi, Allah shi bashi shi, Allah kuma ya taimake shi. Mun gode, mun gode. Matsayin mu na uwayen ɗiya, ko masu uwaye da rai, yau iyakar shi kenan. Babu abin da uwaye ka tunani mi za su kai ma ɗiya. To yau ga mu da marayu ɗakunan su, insha Allah ko wani mai uba bai samu ba.
To mun gode.
Allah saka da alheri, kuma Allah sa a gama lafiya.
Amin,